الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai yan uwa da suka rubuto tambayoyi da dama, kuma ba za mu iya ansa su gaba ɗaya ba, to amma kuma ba za mu ƙyale su gaba ɗaya ba. Ala qa'idati ma la yutraku kullu ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Mai tambayar farko abin da take cewa mijinta ne yayi tafiya har tsawon watanni 8, sai bayan wata 5 da yin tafiyarsa sai labari ya zo mata cewa ya mutu tun wata 5 da suka wuce baya. Wato bata samu labari ba sai bayan wata 5 da rasuwarsa, sannan ta samu labarin mutuwarsa. To za ta yi ta kaba? Tambaya ta farko kenan. In kuma za ta yi ta kaba, ya tsarin ta kaba ɗin yake? To dangane da matar da mijinta ya tafi wani waje, Allah ya karɓi rayuwarsa a can, ba ta da labari mutuwarsa har sai bayan adadin kwanakin takaba ya wuce. Shin za ta yi takaba ko ba za ta yi ba? Malamai sun yi maganganu guda biyu. Akwai malaman da suke ganin wadda sai wannan tambaya babu takaba a kanta, domin lokacin takabar ya riga ya wuce, domin adadin kwanakin takaba su ne wata 4 da kwana 10. Wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Kaga wata 4 da kwana 10, yanzu ko ita ta har wata 5. Don haka wannan kwanakin na takaba sun riga sun wuce, babu takaba a kanta. Wannan magana farko kenan. Magana ta biyu ita ce maganar malaman da ke cewa daga lokacin da labari ya zo mata, daga lokacin za ta shiga takaba har ta wata 4 da kwana 10. Domin takaba wani abu ne wanda yake ibada mai zaman kansa, tunda ibada ce ita ko bata riga ta yi ta ba, domin innamal a'malu binniyat, bata riga ta niyyaci yin takaba ba, duk da kwanakin sun riga sun wuce baya. Don haka abin da wato ainihin suka ce, daga ranar da labari ya zo mata shikenan, daga lokacin nan za ta yi takaba, za ta shiga cikin takaba. Wannan zance ko yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. To idan za a yi takaba, ya ne takaba? Takaba dai shine zaman da mace za ta yi wata 4 da kwana 10. Cikin wannan wata 4 da kwana 10 za ta nisanci kayan ado, sai dai ta sa kaya ko da cikin gida ne wanda ba yabo ba fallasa, wanda za ta suturce jikinta, amma ba za ta yi ado ba. Na biyu, za ta nisanci turare. Na uku, za ta nisanci ƙunshi, ba za ta yi lalle ba, kowane irin ƙunshi ba za ta yi ba har sai waɗannan kwanaki sun wuce. Na huɗu, ba za ta sa kwalli ba, da dukkan abin da yake dangantaka da kwalli, kamar hoda ko jambaki ko waninsa. Dukkan wani nau'in kayan ado ba za ta yi amfani da su ba har tsawon wata 4 da kwana 10. Haka kuma yadda ba za ta sa turare ba, ba za ta yi amfani da man shafawa mai kanshi ba. Amma man shafawa mara kanshi kamar basilin ko makamancinsa wanda baya da kanshi, saboda ana cikin lokacin sanyi, ta iya amfani da shi. Kun gane ko? Haka ba za ta yi amfani da sabulun wanka mai kanshi ba. Shi wanka ya halatta sai in kullum za ta yi wanka ya halatta. In ma ya dace da lokacin zafi har ta bukaci yin wanka sau uku ko sau huɗu a yini, duk ya halatta. Kuskure ne da ake cewa mai takaba sai ta yi sati za ta rinka wanka sau ɗaya a sati. Wannan kuskure ne. Allah bai ce haka ba, manzo Allah ma bai ce haka ba. Ai sai ta riƙa tsami kuma. Sannan kuma akwai abubuwa da dama da mutane ke yi tsammanin su takaba sai an sa ki. Akwai taron shiga takaba da ake ya zuwa samu ta tsohuwa wadda ko alwala ba ta iya ba, ita za ta saki takaba. A'a, za ki shiga takaba ne daga lokacin da kika ji labarin mutuwar mijinki. In lokacin nan akwai hoda a fuskar ki ko jan baki, sai ki je ki wanke. In lokacin nan kin yi ado, sai ki je ki cire kayan ado din, ki sa kaya waɗanda ba na ado ba. Shikenan kin shiga cikin takaba. Za ki ci gaba da nisantar ababen da muka ambata a baya har zuwa wata 4 da kwana 10. Sannan kuma wannan takaba mace za ta yi ne a gidan mijinta, sai fa in gidan ba nasa ba ne, na haya ne, kuma wa'adin da aka biya haya ya riga ya yanki, ko ba su yi mata alfarmar zama ba, to nan ne za ta tashi ta fita ta koma gidansu. Amma matuƙar mijinta na da gida, a gidan mijinta za ta ta kaba, ba a gidan iyayenta ba. An fahimta da kyau?
To waɗannan kaɗan kenan daga cikin al'amuran da suka shafi takaba. Ba za mu iya kawo su gaba ɗaya ba, amma dai mafiya muhimmancin su mun faɗa. Haka in kin zo fita daga takaba ba sai an fitar da ke ba, da zaran wata 4 da kwana 10 ta yi, kin riga kin fita daga takaba. Idan aka ce wata 4 da kwana 10, kamar a ce yau ne kwana na 10, yau da safe za ta fita ko sai da yamma? Ba ku ce komai ba. Sai da yamma, dan yinin bai kare ba. An gane ku? Yini kuma zai kare ne da zaran rana ta faɗi, magariba ta yi. To daga lokacin nan ta riga ta fita daga takaba kenan. Saboda haka wannan shine hukuncin ki, wato zance mafi inganci ki fara takaba daga lokacin da kika ji labari har ki yi watannin da muka ambata. Muna fatan Allah ya ji kanshi da gafara, Allah ya masa rahama. Mai tambaya ta gaba kuma yake cewa a mace ce take tambayar cewa wani lokaci wani ruwa ke fita gaban mace wanda shi ba jinin al'ada ba, ba jinin biki ba, ba jinin istihaba ba, fari, wani lokacin kuma ya zanto ba fari ba. To akwai da abin da ake kira al-kudra da kuma as-sufra, wanda annabi ya magana su cikin hadisi. Nau'in ruwa mai ruwan ƙasa-ƙasa ko mai ruwan ɗorowa wani lokaci yakan fita ta gaban mace. To wannan yana da hukunci biyu. Idan ya fito a kwanakin da kika saba yin al'ada, to hukuncinsa daidai yake da hukuncin jinin al'ada. Ba za ki sallah ba, ba za ki azumi ba, miji ba zai kusance ki ba. Idan ya fito a waɗansu kwanaki na daban waɗanda ba na al'ada ba, to baya da hukuncin jinin al'ada. Don haka baya hana sallah, baya hana azumi, baya hana miji ya zake wa mace. Wani lokacin kuma ruwan zai zama fari, shi ba mani ba, shi ba maziyi ba, da ta gan shi ta bambance shi da sauran abin da ke fita daga jikin mace. To wannan shi ma hukuncinsa wato ba a ɗaukar shi a matsayin jinin al'ada, baya hana mace dukkan ibadojinta. To amma sai malamai suka yi saɓani, tun da shi ba bawali ba ne, kuma shi ba maziyi ba ne ba, ba kaza ba ne ba, to menene hukuncinsa? Shin zai ɗauki hukuncin bawali ne ya zama najasa ta yadda in ya taɓa wuri sai an wanke, ko ba zai ɗauki wannan hukuncin ba? Duk abin da ya fito ba cikin kwanakin al'ada ba, wanda yake da launin fari ko da wani launi daban, ruwan ɗorowa ko ruwan ƙasa-ƙasa ya fito miki, wannan hukuncinsa kawai ki wanke inda ya fito, amma ba najasa ba ne ba, ko ba zai hana ki dukkan ibadojin ki ba. Wannan shine mafi rinjayen malamai, domin najastuwar abu a shari'a ba ka iya cewa abu najasa ne sai in nassin hadisi ya nuna ko nassin Qur'ani. Duk abin da ba Qur'ani ko hadisi ya nuna najasuwarsa ba, to baka da daman ka najasa mutane. Sai ya kasance hukuncinsa shine albara'atul asliya, zaka gina shi akan asalin hukunci shine tsarki. Ba a da a wanda najastuwa sai da dalili wanda yake kafi kitaban wa sunnatan. Wannan kuma ta ce wa menene abin da ake kira da kuffi? Abin da ake kira da suna al-khuf, wato abin da ake sawa a kafa. Ana yin sa da fata, ana yin sa da abin da aka saka da auduga ko da roba ko ma da menene dai sunan sa kuffi. Abin da yake ansa sunan kuffi a harshen Larabci shine duk abin da zaka sa a kafarka wanda zai rufe maka idan sawu zuwa abin da ya sama, ko ya kai rabin kori ko bai kai rabin kori ba, ko ya wuce rabin kori ya kai gwiwa, matuƙar dai ya wuce idan sawu ya zama mai, ya zama kufi. Kun gane ko? Ko takalmi ne kasa ya rufe idan sawu ta yadda idan sawun ka baya waje, matsayinsa ɗaya da kufi. Dan haka ya halatta ka yi shafa a kansa. To hukuncin yin shafa akan kufi wato sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya shar'anta mana ma iya yi. Sharadi shine lokacin da zaka sa takalmin ko huffin ya zanto kana da alwala ka sa shi. Idan ya zanto kana da alwala ka sa shi, to nan gaba idan alwalanka ta warware, to idan ka zo jaddada alwala za ka yi duk abin da ake na alwala, sai dai wanke kafa ne ba sai kai ba, ba sai ka cire huffi ka wanke kafar ba, sai ka yi shafa akan huffin. Sawa'un huffin nan na roba ne, sawa'un na auduga ne, sawa'un kowane iri ne, ko da ya tsage ko da ya barke wani wuri na ga ƙofa kana gani, amma dai ya rufe idan sawu ko kuma ya rufe mafi rinjayen kafa, to duk za ka yi shafa a kansa bisa ga zance mafi inganci. Ko safa ce Kasa hadisi bakwai ne akan shafa. Hadisin annabi ɗaya guda bakwai akan hukuncin yin safa a shafa akan safa. Yanzu ba lokacin sanyi ba ne, ka sa takalmi da safe, ka yi alwala daga gida, ka yi alwalar ka tsaf, sai ka sa safa, ka sa takalmi kafa ciki, ka tafi ofis ko kasuwa. Lokacin azhar yayi, an zo yin alwala, da ka cire takalmin ka sai kai shafa akan safa, ba sai ka cire safar ka kawo ki kafar ba. Duk wanda yake ma baka da dalili, ka ce shi ya kawo dalilin da ya hana ka. Amma ka kana da hadisai guda bakwai. Wani babban malami a ƙasar Syria ya haɗa su cikin wani ɗan ƙaramin littafin sa, Almashu alal Jawrabaini. Almashu alal Jawrabaini shine wato Jamaluddin Al-Qasimi. Kun gane ko? To dan saboda haka wannan shine hukuncin shafa. To idan mutum mazaunin gida ne, an ba shi dama ne tun daga lokacin da ya alwala da safe, duk sallar da zai a wannan yinin har zuwa dare, in zai sake alwala zai shafa akan kufi ne. Amma in ya wuce kwana da yini, wato in wuce yini da dare, wace gari baka da dama ka ce ai kuma tun alwala jiya bai har yanzu. A'a, yanzu wace gari sai ka cire kuma ka sake sabo alwala, sannan ka mayar da shi, sannan ka ci gaba da amfana da haka har wannan yinin da dare mai zuwa. In ko matafiyi ne, tsawon kwana 3 aka bashi, sai ya yi kwana 3 yana shafa akan hufi. Idan ya zo na huɗu alwala ta kama shi, to sai ya cire kuma ya sake wanke kafa, ya sake mai da hufi, daga nan har sai kwana 3. Kun gane da kyau? Wannan shine rahusa da shari'ar musulunci ta bayar. Kuma hadisai da dama suna nan cikin Bulugul Maram, Ibn Hajar al-Asqalani ya tara su, wanda za su taimaka mutum ƙwarai da gaske game da wannan matsala. Ai ina ga sai mu bari haka ko? Siffar shafa din, waɗansu malamai suka ce za ka shafi ƙasa da sama gaba ɗaya. Waɗansu malamai suka ce saman kaɗai za ka shafa banda ƙasa. Waɗansu malamai kuma suka ce ƙasan kaɗai banda sama. Yanzu maganganu nawa kenan? Sannan suka yi magana akan kaifiyar shafa ɗin, ta ina za ka faro. Waɗansu suka ce za ka faro ne daga kan kafarka, wato muƙaddar nan ne makurar 'yan yatsunka, sai ka faro daga nan gurin, hannunka na dama na sama, hannun hagu na ƙasa, sai ka shafo daidai lokacin da hannun dama zai zo mahaɗar kafa nan gurin, na dama na hagu kuma ya zo ƙarshen duk duniya, sun haɗa nan gurin kenan. To suka ce kaifiyar kenan. Waɗansu kuma suka ce a'a, daga nan sama za ka fara, hannun hagu na sama kafarka, hannun dama na ƙasan dunduniyarka, sai ka tafi da su har zuwa ƙarshe inda ɗan yatsunka suke. Kun gane ku? Duk waɗannan maganganu ne, ijtihadat ne na malamai. Abin da ya tabbata annabi ya ce shafa, duk abin da ya karɓi sunan shafa idan kai ya halatta. Ko menene? Kaddara da ɗan yatsa uku ka taɓa ruwa ka shafa haka, ka gama. Wanda duk ya ce ba haka ba, ce ba ni dalili. Wannan shine abin da al-Imam San'ani ya faɗa a cikin littafin Subulus Salam sharhin Bulughul Maram. Yace mutlaqul masahi shine abin da annabi ya umarni da shi. Duk abin da yasduqu alaihi annahu mashhun, idan kai ka biya. Duk da haka ko ba za ka shafi kasa ba, saboda hadisin annabi, hadisin Ali bin Abi Talib da yake cewa da addini da ra'ayi ake yin sa, da shafar kasan hufi shi yafi sama da shafar saman sa. Yace amma annabi ya shafi saman sa ne. Kaga kafa ma idan ka shafi kasa ka saba sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan hadisi yana nan cikin Bulugul Maram, ba sai ka je nesa ba. Ina jin haka ya isa ko? Idan ba a manta ba, jiya a inda muka tsaya, wato ainihin ƙarshen aya ta 55 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Maryam. Wato wazkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah wa kana 'inda rabbih mardiya. Inda aka ambaci annabi Isma'il cewa mutum ne mai cika alkawali, kuma annabi ne shi, kuma manzo ne shi, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah, kuma ya kasance yana umartan iyalansa da yin sallah da zakka, kuma wa kana inda rabbih mardiya, shi ya kasance abin yarda ne a wurin Ubangiji. To a nan gurin da aka kawo annabi Yaqub a can baya da babansa Ishaq, ka san Ishaq shine dan uwan Isma'il, kamar wa da kane suke, an gane ko? Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, sai aka ce wa kullan ja'alna nabiyya. Amma da aka zo kan annabi Isma'il sai aka ce innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Wannan ya nuna annabi Isma'il rasul ne kuma nabi.
Amma annabi Yaqub fa dan uwansa, a abinda annabi Ishaq fa dan uwansa nabi ne kadai ba rasul ba. Wato kenan da wannan malamai ke kafa hujja cewa a ce Isma'il ya tara su falalatun da shi kana rasulan nabiyya, su ko can gurin da Ishaq da Yaqub ko wanda an ce wa kullan da Allah nabiyya kadai ba a ce rasul ba. To sai ayan da zamu tashi yau ta 56, wa zikru fi kitab Idris.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.